أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟
أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أولي العقول السنية والنفوس الزكية ومن تبعهم إلى يوم الدين بأعمال طيبة رضية. Amma ba'ad, jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci mai albarka a wannan yini na ranar Juma'a ta wannan tasha mai albarka, tashar Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri wanda ya ƙunshi tattaunawa akan manya-manyan darussa wanda Suratul Kahfi ta ƙunsa, kamar yadda muka ambata a shirin da ya gabata. Za mu tattauna insha Allahu a cikin wannan shiri akan wasu ɓangarori masu muhimmanci wanda ya kamata 'yan uwa mu lura da su a kan wannan sura mai albarka, ma'ana Suratu Al-Kahfi kenan insha Allah. Akwai wasu ɓangarori masu muhimmanci wanda ke bayyana hikimomin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kimtse a cikin wannan sura. Wannan ɓangarorin kuwa za mu iya taƙaita su a ɓangarori guda huɗu, wanda idan muka kalle su a jumlatance ɓangarori ne wanda suka shafi wasu jarrabawa da Allah Subhanahu wa ta'ala yake ma bayinsa. Kamar yadda muka sani, Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa wa nablukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Lallai muna jarraban ku da alkhairi da fitina, ma'ana jarrabawar Allah Subhanahu wa ta'ala takan zo ma bayi ta fuskoki guda biyu, sawa'un ta ɓangaren abin da ake gani a ido za a lissafa shi akan cewa alkhairi ne kai tsaye, hakanan kuma jarrabawa ta Allah Subhanahu wa ta'ala takan iya samun bawa ta ɓangaren abin da ake ganin cewa abu ne wanda yake mai sa ma zuciya damuwa da kuma sa ta a wani hali na ƙaƙanikayi. Daga cikin waɗannan jarrabawoyi wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ambata, wanda manya-manyan darussa ne ga duk mumini, wanda wannan sura mai albarka ta kunsa, shine jarrabawar farko, ita ce jarrabawar da Allah Subhanahu wa ta'ala yake ma bawansa ta ɓangaren addininsa. Wannan kuma abu ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya dunkule mana shi a ƙarƙashin ƙissar samarin nan wanda muka ambata a zauren da ya gabata, inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba idh Awal fityatu ila al-kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Allah Subhanahu wa ta'ala ya gutsuro mana wani ɓangare na labarin samarin nan da suka samu kansu a cikin wata al'umma da ta gurɓace da shirka da bijire ma umarnin Allah Subhanahu wa ta'ala da kaɗaita sa a wajen bauta. Allah Subhanahu wa ta'ala sai ya yi musu gamo da katar, suka samu hasken imani a cikin zukatansu, sai suka ga cewa lallai dole ne su ƙaurace ma wannan shirka da al'ummarsu suke yi, ko da ko dukkan al'umman sun taru akan shirka da kauce ma Kaɗaita Allah Subhanahu wa Ta'ala a wajen bauta. Suka tashi a cikin al'umma, suka faɗi ƙarar cewa babu wani wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma lallai ba za mu kasance tare da ku ba, ku wannan al'umma da kuke shirka da Allah Subhanahu wa Ta'ala, ba za mu kasance tare da ku ba a wajen wannan aika-aika ta shirka da Allah Subhanahu wa Ta'ala a wajen bauta. Wannan yasa suka ga cewa wannan gurɓatacciyar al'ummar ba wajen zama ba ne gare su, dole su canza al'umma, su canza waje, su koma wani wajen da za su gudu da imaninsu, su tsira da mutuncin addininsu. Wannan ya hukunta Allah Subhanahu wa Ta'ala ya musu ilhama da su koma cikin su tafi kogo, wanda a cikin kogon nan za su samu kariya ta Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma kuɓuta daga shirka wacce ta fantsama a cikin al'ummansu. Kaga a nan akwai nuni ga gare mu 'yan uwa masu saurare akan cewa shirka ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ba a ɗaga ƙafa a kanta kwata-kwata. Duk abin da zai kai bawa zuwa ga shirka, to dole ne ya haƙura da wannan abun. In wani yanayi ne kuma zai hukunta kasancewarsa, in dai yana cikin wannan yanayin to sai ya yi shirka, to abin da yake daidai shine ya fita daga cikin wannan yanayin, ya samu wata al'umma ko wani wajen da zai iya bauta ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ba tare da ya yi shirka ba. Wannan shine abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa: fa'u ilal kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrihi rashada. ‘Yan uwa, a ƙarƙashin faɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, ma'ana lokacin da samarin nan suka yanke shawarar cewa su tafi kogo domin su tsira da imaninsu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa yanshur lakum rabbukum min rahmatihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala zai yi watsa muku ni'imarsa da rahamarsa da tausayinsa da kulawarsa da kariyarsa, duk da cewa kuma kogo ne. Malamai anan suke cewa ashe ko da mutum ya samu kanshi a cikin wani gida wanda yake mai kunci, ko da ɗaki ɗaya ne, matuƙar wannan gidan an raya shi da ƙur'anin Allah Subhanahu wa Ta'ala da hadithan manzon tsira sallallahu alaihi wasallama da gina ginshiƙin wannan gidan akan tafarkin manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, to ko kusa ko alama babu wani gidan da zai kai irin wannan gidan haske da walwala da annuri. Mutanen da suke cikin wannan gidan, komin irin kayan alatin da aka zuba a cikin wannan gida. Babban hujja a nan shine ko ita ce gidan manzon tsira sallallahu alaihi wasallama, duk da kasancewansa takaitaccen gida ne ta ɓangaren faɗi kenan, amma hasken da ya gama duniya ta wannan gidan ya fito. Wannan shi yake nuna mana cewa abin da ya kamace ka daidai lokacin da kake ƙoƙarin raya gidanka da kayan alata da ƙawata shi, to kar ka manta da raya zuciyarka, wanda rayuwar zuciyarka ita ce rayuwa ta haƙiƙa, ita ce kuma take haifan maka da kwanciyar hankali da samun natsuwa a wannan rayuwa. Allah ya samu dace. Wannan ita ce jarabawa ta farko wanda wacce wannan sura ta ƙunsa. Ma'ana Allah Subhanahu wa Ta'ala yana jarraban bayinsa ta ɓangaren addininsu. Saboda haka abin da ya kamace mu mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ci jarabawar da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake mana akan ɓangaren addini. Kuma cin wannan jarabawar shine ya kasance ka saita tafiyarka akan tafarkin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake so ya ganka a kai, a bisa Koyarwar Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallama bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Jarabawa ta biyu wacce Allah Subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin wannan sura ita ce jarabawar da yake ma bayansa ta ɓangaren dukiya. Wannan kuwa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ambace shi ne a ƙarƙashin inda yake cewa: "Wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min a'nabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a, kilta aljannatayn atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'a wa fajjarna khilalahuma nahara", har zuwa ƙarshe. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a ƙarƙashin wannan ayoyi labarin mutane guda biyu wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi ma ɗaya daga cikinsu ni'ima, ni'ima ta dukiya, dukiyar da take ta fito ta ɓangaren gona wacce take gona ta ƙasaita, gona ta mai ban sha'awa wacce Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya albarkatun gona a cikinta, tun daga kasancewarta akwai dabinai a ciki, akwai 'ya'yan itatuwa, akwai ƙoramu a cikin wannan gonar. To amma sai ya kasance wannan bawa na Allah Subhanahu wa ta'ala bai ci wannan jarabawar ba, kasancewar dukiyarsa ta haifar masa da fariya da jin cewa shi wani ne, da jin cewa ya isa, da jin cewa dabararsa ce da iya gyara wannan gonar ya haifar masa ko ta haifar masa da wannan gonar, ƙasaitacciyar gonar da kasancewanta abin sha'awa. Har Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarrabe shi da lalata wannan gonar da tafiyar da amfanin da ke ciki. A ƙarshe sai ya fahimci cewa lallai bijire ma ni'imar Allah Subhanahu wa ta'ala da ya yi da kuma haɗa shi da Allah da kuma haɗa shi da wani da ya yi a wajen bauta, shi ya haifar masa da wannan tafkekiyar asara ta imaninsa wanda ya fito ta ɓangaren dukiya da kuma asarar da yi na gonar gaba ɗaya. Shi ya sa lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya haskaka zuciyarsa da hasken imani, abin da ya fara yi shine tuba daga shirka, inda Allah yake cewa: "Wa uhita bi thamarihi fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada wa lam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillahi wa ma kana muntasira." Ma'ana, lokacin da ya samu kanshi a cikin wannan hali na kakanikayi da asarar da ya tafka, duk da cewa ya zuba ɗimbin kuɗi da madudan kuɗi wajen raya wannan gonar da gyara ta, amma kuma gashi bata ba da abin da yake fata ba na 'ya'yan itatuwa da albarkatan gona, saboda rashin godiyar Allah Subhanahu wa ta'ala da ya yi da kuma ƙudurce cewa dabararsa ce ta kai shi zuwa ga wannan halin da ya samu kanshi a ciki. To yana Allah Subhanahu wa ta'ala yana haskaka zuciyarsa da wannan, sai yake cewa: "Ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada", ina ma da a ce ban haɗa Allah, ban haɗa Ubangiji na da wani a wajen bauta ba, ina ma da na zama mai yarda da cewa wannan arziki da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bani ba dabara ta bace, ba tsimina bane, ba iya sarrafa kwabo ya zama sile bane, a'a, inna ma baiwa ce da ni'ima da Allah Subhanahu wa ta'ala yake ma bayansa. Wannan ya yi daidai da kissan Ƙaruna da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari, inda yake cewa: "Inna ma utituhu ala ilmin indi." Ma'ana, Ƙaruna lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yalwata masa arzikinsa, ya yi masa arziki wanda yake mai girma mai yawa, sai ya riya cewa ai wannan arzikin da na samu ko arzikin da nake da shi dabara ta ce ta haifar mun da wannan arziki, hakanan kuma iya sarrafa dukiya ne ya kai ni ga wannan gaci da kuma ya kai ni wannan matsayi da nake ciki. Wannan a ƙarƙashin wannan akwai babban darasin da za mu samu, shine Duk komun kuɗinka, komun arzikinka, to ya kasance zuciyarka har a cikin birninta akwai ƙudurce cewa lallai Allah Subhanahu wa Ta'ala shine ya ma wannan ni'imar. Ba dabararka ba ce, ba iya safararka ba ne daga gari zuwa gari ko daga ƙasa zuwa kaza, ba iya tunanin me zan yi, in wani kasuwanci zan yi ko zan ƙirƙiro, zan canza daga yadda nake yi da zuwa kaza, ba shine ya haifar ma da wannan ba. Matuƙar bawa zuciyarsa ta kasance ta ƙunshi wannan abin da muka ambata, to yana cikin alkhairi. Matuƙar kuma zuciyarsa ta kasance ta ƙunshi cewa ko ƙudurci cewa dabararsa ce, to da kuma tsiminsa da iya sarrafa kuɗi, to lallai yana cikin hatsari, yana cikin fuskantar abin da zai kawo masa barazana a cikin imaninsa da kuma ita kanta dukiyar tasa. Wannan, 'yan uwana, shine ko ita ce jarrabawa ta biyu wacce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambata a cikin wannan sura, ma'ana Suratul Kahfi kenan, wacce Allah Subhanahu wa Ta'ala yake jarraban bayansa a ƙarƙashin dukiya kenan. Jarrabawa ta uku wacce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambata a cikin wannan sura ita ce jarrabar da yake ma bayinsa ta ɓangaren ni'imar ilimi. Ilimi, kamar yadda muka sani, ni'ima ce wacce Allah Subhanahu wa Ta'ala yake ba wasu daga cikin bayinsa, ya zaɓe su, ya kintsa hikima da ilimi a cikin zukatansu, sawa'un ilimi ne na rayuwa ko ilimi ne na addinin Musulunci. To amma abinda ya kamata mai ilimi ya sani shine ya sani cewa ilimin nan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi ba dabararsa ba ce ta samar masa da wannan ilimin, kuma ba yawan tafiye-tafiyensa ba ne a wajen daga wajen malami kaza zuwa malami kaza ya haifar mai da wannan. Inna ma wannan sila ce ko kuma sababi ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya shi sababin samun iliminsa. Sannan kuma wannan yana nuna har wala yau muhimmancin mai ilimi ya kasance ya siffanta da tawalu'u da ƙanƙan da kai, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tattara wannan abubuwa gaba ɗaya ya ambace su a cikin ƙissar Annabi Musa da Khidir. Kamar yadda muka sani, Annabi Musa, ɗaya daga cikin mutanensa ya zo ya tambaye shi, yake cewa da shi: "Ya Musa, man huwa a'lamun nas? Wane ne ya fi kowa sani? Wane ne ya fi kowa ilimi?" Annabi Musa sai ya bashi ansa da cewa ni ne, ma'ana shi ne ya fi kowa ilimi. Wannan in ka lura za ka ga cewa Annabi Musa a nan bai mai da sani zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ba, wanda abin da ya fi shine ya ce Allahu a'lam, ma'ana Allah shine ya fi sani. La'alla ya kasance a cikin bayin Allah wanda suke wannan duniya akwai wanda ya san wani abin da ban sani ba. So wannan sai ya hukunta Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umurce shi da ya tafiya zuwa wani gari domin ya haɗu da wani daga cikin bayi na Allah wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanar da shi wani ɓangare na ilimi wanda kai Annabi Musa ba mu sanar da kai ba. Wannan yana nuna mana falalar tafiya da niƙan gari, musamman domin ka tashi ka je wajen wani malami wanda ake zaton cewa Allah ya haskaka zuciyarsa da ilimi da takawa, domin ka amfana da ilimin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi masa baiwa da shi. Annabi Musa alaihi salam ya je wajen Khidir, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu labari. Ya je suka haɗu har abubuwan da suka faru suka faru na ɓangaren tada katanga da ya yi da kuma fasa kwale-kwale da ya yi da kuma kashe wancan yaro da ya yi, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu labari. Dukkan wannan wasu ɓangarori ne na wani ilimi wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala bai sanar da Annabi Musa ba. A ƙarshe Annabi Musa Ya tambayi Khidir cewa, to menene sirrin wannan abubuwan da ka yi, wanda a zahirinsu idan muka lura za mu ga cewa suna cin karo da abin da ya kamata a ce sun kasance a kai? Annabi Musa ya tambayi Khidir kenan. Khidir sai ya ba shi labari a taƙaice abubuwan da ya yi ɗin nan, ga dalilin da ya sa ya yi. To babban darasin da za mu amfana a nan shine cin jarabawar da Khidir ya yi, jarabawar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya masa. Menene wannan jarabawar? Kamar yadda muka ambata, jarabawa ce ta ilimi. A ƙarshen ƙissar, Khidir ya mai da al'amari zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala da cewa wannan ilimi ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanar da shi. Inda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari yake cewa, wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altuhu an amri. Duka sai Khidir yake cewa duk wannan abin da ka ga na yi ba na yi ba ne a karan a yin kaina ko kuma wani ilimi wanda ni ne na ƙagi sanin shi, wa innama sani ne Allah Subhanahu wa ta'ala ya haskaka zuciyata da shi, ya sanar da shi, ya sanar da ni wannan ilimi. A nan kaga yana nuna mana muhimmancin maida sani zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala da yadda da cewa babu wata dabara wacce ita ke ko kuma wani ƙoƙari da mutum yake wanda shi ne yake haifan masa da ilimin da yake da shi, wa inna ma dai sababi ne da wata wasila da mutum zai amfani da ita wacce Allah Subhanahu wa ta'ala zai sa mata albarka sai ya ilmantu da ilimin da yake ƙoƙarin nema. Hakanan kuma har wala yau akwai nuna ma mai ilimi cewa matuƙar yana so ya samu ya ci jarabawar da Allah yake ma bayinsa akan ilimi, shine ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya nemi yardar Allah Subhanahu wa ta'ala akan wannan ilimin ko ta hanyar wannan ilimin. Wannan ilimin nashi ya zama masa tsani wanda zai taka ya taka matakalar da za ta kai shi ga yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Shi yasa kullum amfanin ilimi ana kwatanta shi ne ko ana auna shi ne da yanda yake kullum yake ƙara kusantar da mai ilimin zuwa ga yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Tunda ba tarin ilimi ba ne, ba yawan ilimi ba ne yake haifar da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala, inna ma dai amfanin ilimin da tasirin shi akan zuciyar mai ilimin. Shi yasa wani mai hikima yake cewa, kam alimin fin nasi suddida ra'yuhu wa yakunu inda Allahi ghayra sadidi, kam farisin fin nasi nala shahadatan wa yakunu inda Allahi ghayra shahidi, ya qari alqur'ani la tarkan ila hubbi thana'i wa mantiqi tamjidi. Yake cewa so nawa ne zaka ga cewa an samu wani bijimin malami wanda ya kai ya kawo wajen ilimi da ra'ayi mai ban sha'awa idan yana magana ko idan kana sauraren shi, amma wa yakunu inda Allahi ghayra sadidi, amma haƙiƙanin lamarin shi ba abun sha'awa ba ne a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Saboda ba a nemi yardar Allah Subhanahu wa ta'ala da wannan ilimin ba. 'Yan uwa masu kallonmu, wannan ita ce jarrabawa ta uku, ma'ana jarrabawa ta ilimi wacce Allah Subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin wannan sura mai albarka, ma'ana Suratul Kahfi kenan. Da ni da kai da dukkan 'yan uwa mu yi ƙoƙari mu ga cewa gwargwadon ilimin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ci wannan jarrabawar, ba mu faɗa ma lalacewa da kauce ma yardar Allah Subhanahu wa ta'ala ba ta sanadiyyar wannan ilimi. Allah ya sa mu dace. Jarrabawa ta huɗu wacce Allah Subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin wannan surar Mai albarka, Suratul Kahfi, ita ce jarrabawar da Allah yake ma bayinsa ta ɓangaren mulki. Wannan kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ambace shi ne a ƙissan Zulƙarnain. Wa yas'alunaka an Dhulqarnain qul sa'atlu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ard wa atainahu min kulli shay'in sababa, har zuwa ƙarshe. Zulƙarnain ɗaya daga cikin masu mulki ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ambaci mana ƙissansu ko tarihinsu a cikin wannan sura ta Suratul Kahfi. Menene zai nuna maka cin jarabawar da shi Zulƙarnaini ya yi kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin wannan sura? Shine abu na farko, ƙoƙarin da Zulƙarnaini yake da shi a wajen, duk da cewa yana kan karagar mulki, ya damu da damuwar talakawa, ya damu da yi musu hidima da kawo musu abin da zai musu amfani. Wannan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ambace shi inda suka ce, mutanen shi suka ce da shi: ya Zulƙarnaini inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Ma'ana mutanen Zulƙarnain suka ce da shi ya'juja wa ma'juj, ma'ana Ya'juja da Ma'juja kenan, mufsiduna fil ard, wata halitta ce wacce take tana baza ɓanna a cikin bayan ƙasa. Fahal naj'alu laka kharjan, ba ka ganin mu sa ma wani tukwici, wata kyauta wacce za mu baka wajen kai kuma ka taimake mu, an taj'ala bainana wa bainahum sadda, ka sanya wata katanga ta ƙarfe wacce za ta yi shamaki tsakaninmu da su wanda ba za su iya kutsowa su cutar da mu ba? Sai ya ce ma makkanni fihi rabbi khair. Qala ma makkanni fihi rabbi khair. Kaga bai karɓi wannan tukwicin da suka bashi ba kenan. Wannan darasi ne babba ga duk wani mai mulki, ga duk wani wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi wani matsayi. Duk sanda ka zo kana ma al'umma hidima, na farko dai ka yi ma al'umma hidimar tukuna, ka dage damtse wajen amfani da ƙarfin mulkinka da kujerar da kake kai wajen amfanar da su. Na biyu kuma, kar ya kasance wannan hanyar ta aikin da kake musu ta zama hanyar tatsan tattalin arzikin da suke da shi. Hujja akan haka shine Zulƙarnaini da suka ce za su bashi tukwici, sai ya ce a'a, ma makanni fihi rabbi khair. Ni'imar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi min da matsayin da ya bani ya fi wannan tukwicin da zan karɓa a wajen ku. Ku dai abin da za ku yi, a'inuni bi quwwa. A nan akwai wata siyasa kuma wacce ya kamata ta zama mana darasi. Wannan kuwa siyasar ita ce sakko wanda mai mulki zai yi, ya sakko cikin al'ummar shi ya taya su aiki, su yi aiki tare. Wannan ba ƙaramin tasiri yake da shi ga zuciyar talaka ba ko kuma ga zuciyar wanda ake mulka ba. Sannan kuma Allah Subhanahu wa ta'ala yana sanya ma shi wannan mai mulkin albarka a cikin mulkinsa, a cikin rayuwarsa, a cikin matsayin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi, lura da cewa ya saukar da kanshi, ya ɗauke ma kanshi girman kai da jin cewa yana da wata izza ta musamman. Hakanan kuma daga cikin manya-manyan darussa wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ambata a ƙarƙashin jarabawar da yake ma bayinsa kan jarabawan mulki, shine a gani cewa shin mai mulki zai yi adalci ko ba zai yi adalci ba. A ƙissar Zulƙarnain wacce Allah Subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin Suratul Kahfi, Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da cewa Zulƙarnaini ya ci wannan jarabawar da Allah ya masa, inda yake cewa qala amma man zalama fasawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbih fayu'adhibuhu 'adhaban nukra wa amma man amana wa 'amila salihan falahu jaza'an al-husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Zulƙarnain ya raba mutanensa kashi biyu.
Ma'ana mutanen da za su yi suka kasance sun siffanci da imani da yin aiki na gari da kasancewa a cikin managartun bayi. Irin waɗannan mutanen babu abin da za mu yi musu sai dai mu taimake su wajen ƙara yin aikin alkhairi, kuma mu sanya su a cikin matsayi na musamman a cikin wannan rayuwar. Kuma babu shakka idan suka koma ga mahaliccinsu ranar tashi alkiyama za su samu matsayi na musamman. Amma duk wanda ya zalunci al'umma, ya ci haƙƙinsu, in ji Zulƙarnain, fasaufa nu'adhibuhu, za mu yi masa uquba. Ba za mu yadda mu ɗauki nauyin mas'uliyanci ko kuma nauyin amanar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗaura a kanmu ba, mu ƙyale shi muna ganin cewa ya yi abin da ba daidai ba kuma mu ƙyale shi. A'a, dole mu masa uquba, mu kira shi. Idan kuɗi ya ci na wani, mu ƙwace wannan kuɗin. Idan kuɗin al'umma ya kwashe, ya dawo da su. Idan zaluntar wani, kowane irin zalunci ne ya yi, to ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba face sai mun yi ƙoƙari mun ga cewa mun hana shi wannan zaluncin kuma mun ƙwace haƙƙin al'umma daga hannun shi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, ma'ana ka taimaki ɗan uwanka sawa'un azzalimi ne ko kuma wanda aka zalunta ne. Azzalimi za ka taimake shi ta ɓangaren hana shi ya yi zalunci, shi kuma wanda aka zalunta za ka taimake shi, za ka ƙarfafe shi ta ɓangaren dawo masa da abin da haƙƙinsa da aka ƙwace. Wannan yana nuna mana muhimmancin shugaba ya siffanta da siffa ta adalci. Shugaban nan na al'umma ne, shugaba ne na cikin gida, ma'ana tsakanin iyalansa, tsakanin matan shi guda biyu, shugaba ne na makaranta, shugaba ne na duk inda yake ya samu kanshi akan jagoranci. Allah Subhanahu wa ta'ala ya danka amanar al'umma a hannun shi, to in dai yana so ya ci jarabawar wannan mulki ko kuma wannan matsayin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya masa ko ya bashi, to ya yi ƙoƙari ga cewa ya kamanta adalci. Idan ya yi haka, to ya ci wannan jarabawa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ambace ta a cikin Suratul Kahfi kenan. Waɗannan su ne jarrabawoyi guda huɗu wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ambace su a cikin wannan sura mai albarka, ma'ana Suratul Kahfi kenan. Kuma su ne manya-manyan jarrabawoyi wanda Allah yake jarraban bayi da su. Abun nufi a nan, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ci gaba ɗaya jarrabawoyin nan da muka ambata, sawa'un ta ɓangaren addini ne ko ta ɓangaren dukiya ko ta ɓangaren ilimi ko ta ɓangaren mulki. Ina fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya haskaka zuciyarmu da hasken Ƙur'ani, sannan kuma ya sanya mana, ya ba mu albarkar da wannan sura, Suratul Kahfi, ta ƙunsa, sannan kuma ya taimake mu, ya ba mu ikon jajircewa wajen karanta ta kowace juma'a, sannan kuma in mun karanta ya ba mu ikon amfani da waɗannan manya-manyan darussa wanda wannan sura mai albarka ta ƙunsa da kuma jawo hankalin da take ma al'umma. Masu kallonmu, lura da cewa lokacin da aka ɗiban ma wannan shiri ya karato, za mu dasa aya a nan, da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu daga abin da muka ji. A madadin wannan tasha mai albarka da ma'aikatanta, ma'ana Wisal Hausa, nike cewa wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad, tare da muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم